Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 135. Ya tsuke ɗan bakin da nasu tare da haɗa giran sama da ƙasa. Tsabar dariyar mugunta Akila bata san lokacin da ta yi baya tana ƙoƙarin faɗuwa ba. Bata kai ga faɗuwa ba, yayi maza ya riƙo hannunta ɗaya. Har lokacin yana tsoke da bakinsa. Ya ji ya gamtar dutse ta kusa cire mishi haƙora a cewarsa. Ga ta da shegen bauri kamar me. Bai yi sa'a ba ya samu mai bauri a maimakon zaƙi. Tofarwa yayi yana goge bakinsa da hannunsa, har lokacin sai dariya take yi. A shagwaɓe ya ce, "Hafiz, ki bar dariya mana." Yadda ya yi maganar dariya ya ƙara bata har da sanya hannu ta dafa cikinta saboda dariya. Turo bakinsa yana ƙoƙarin saka mata kuka. Cikin sauri ta tsayar da dariya tana faɗa, "I'm so so sorry, my heartbeat." Turo ɗan baki ya ƙara yi sosai, bai cire ita komai ba sai aikin zubar da yawu yake. Tana son ta yi dariya, tana tsoron rigimarsa. Haka ta danne ta yi shiru suka yi sallama, ba don su so rabuwa da juna ba, sai dan kada Ami ta yi faɗa. Har bakin gate ya ja mata trolley, tsabar tsarabar da ya yi mata ya kai mata, ita kuma ta ɗauki kwalin gorubarta. A bakin gate ɗin ma tsayuwa suka yi na 'yan mintoci da akalla za su kai 20 haka. Kwata-kwata ba su son rabuwa da juna. Umarni ya yi wa mai gadin akan ya shigar mata da trolley da kuma kwalin goruba duka a cikin gida. Hannayenta duka biyu ya riƙo cikin nasa. Abin ku da Turawa, su yin haka a wajensu ba wani abu ba ne. An yi sa'a ma da bai ce zai rungume ta ba. Ita ma kuma bata hana shi riƙe hannayen nata da yake yi ba. Ta biye mishi don tana ganin ba zai wuce yin hakan ba. A iya hannu kawai zai tsaya. Shi da kulawa da tsantsar ƙaunarta ya fara magana. "Heartbeat, zan yi kewarki. Ji nake kamar ba zan iya wannan rabuwan da za mu yi ba. Ni gaskiya ba zan iya jimawa sosai ba. Tunda na zo ƙasar ku, kafin mu koma a yi mana aure. Ki gaya wa daddyn ki zan zo na gan shi. Ya saka min lokaci, amma kafin nan zan yi magana da pledges ɗina." Ƙasa ta da kanta tana amsa mishi da okay. Gaba ɗaya ta koya mishi kunya, a wajenta ya koya har yake jin kunyar triplets ɗinsa. Daga haka ya saki hannayen nata tare da binta da idanu har ta shige cikin gida. Da nauyin ajiyar zuciya ya sauke kafin ya juya zuwa wajen motarsa. Lokacin da ya shigo cikin motar, Rimsha sai zuba barcinta take yi. Yar murmushi ya yi tare da shafa lallausan kyakkyawar gashin kan nata, yana furta mata kalmar sorry ƙasa-ƙasa. Cikin nutsuwa ya tada motar ya nufi gida, lokacin yamma ta yi. Lokacin da suka koma gida, Imran da Jeli sun dawo. Arif yana zaune a saman ɗaya daga cikin kujerun shan iska da ke wajen pool na gidan. Lion yana cikin bedroom ɗinsa, haka su ma Imran da Jeli ɗin suna cikin bedroom ɗinsu. Sai iya shege Jeli ke zuba mishi, bawan Allah shi kuma sai biye mata yake yi. Bayan ya yi parking na motar ne ya juyo da kallonsa kanta, a hankali ta fara motsa kafin ta buɗe idanunta masu ɗauke da barci. Ganinsa a gida ya sa ta juyo gefe don ta ga ina take. Karab suka yi ido huɗu. Dan murmushi ya sakar mata yana furta kalmar sorry. Murmushi ta maida mishi ita ma kafin ta ce, "Ya Asif, I'm waiting for you ne fa. Ina son ka gama magana da Aunty Akila. I want to talk to her. Amma shine ka dawo da ni gida ba mu yi magana ba ko?" Dan kama kunnen sa yana mai ƙara maimaita mata kalmar sorry tare da ɗorawa da gobe zai kai ta aika da ta damu. Okay ta amsa mishi da shi kafin ta buɗe ƙofar motar ta fito waje. Shi ma fitowa ya yi tare da nufar wajen pool ɗin don ya hango Arif a wajen. Ita kuma cikin gida ta nufa don ta je wajen Imran, duk da cewa ba wani shiri sosai suke yi da Jeli ba. Jeli na kishi da ita. Da farko suna zaman lafiya. Daga baya da ta fahimci Imran yana ba wa Rimsha kulawa sosai, duk wani motsi idan ta yi sai ya tambaye ta me take so. Tun daga nan Jeli ɗin ta fara kishi da ita, ta ja baya. Idan ma Rimshan ta yi mata magana, ba ta cika wani amsawa ba, sai ta yi kamar bata ji ba. Hakan yasa Rimsha bata cika shiga harkanta ba, ba ta son ma su haɗu sosai sai idan ya zama dole. Dan ba za ta iya masifar Jeli ba, kuma ko ba komai Jeli ta girme ta, ta bata akalla shekaru 2, sa'ar Jihan ce ita, shi yasa ba ta biye mata, kuma ita Rimsha dama ba ta iya faɗa ba. Asif da sauri ya ƙarasa ya rungumi ɗan uwan nasa yana faɗin yayi kewarsa. Tura shi Arif ɗin yayi yana faɗin, "Sai yanzu ne kai kewa na ɗin ko? Tun ɗazu baka yi ba wato. Tukuna ina ma ka je? Ina ne mai muhimmancin da ya fi maka zama tare da mu a ranar da ka zo bayan ka san muna kewarka? Ko ma ina ne ba za ka iya haƙura sai gobe ba ko? To yau mun yi hannun riga." Ya kai ƙarshen magana yana mai da kallon sa kan wayarsa da yake latsawa. Shiru Asif ɗin ya ɗanyi, yana tunanin abin da zai gaya mishi da za ta sanya shi dariya. Ya san bai kyauta ba, ya san suna kewarsa sosai, amma haka ya tsallake su ya tafi wajen Akila. Ya kasa haƙura sai gobe ya je ya ganta, kuma da ya je ya kasa barin wajen nata da wuri. Da farko ya yi niyyar idan ya je ba zai wuce minti 30 ba ya dawo, sai kuma gobe ya je su ga juna da kyau. Amma ya je ya yi almost 2 hours a wajen nata. Sam ba haka ya so ba, yanzu haka ya san Lion ma bai ji daɗi ba, don ya san shi ne bugun zuciyarsu. "Wallahi Arif, she is gorgeous," ya faɗa yana murmushi. Da sauri Arif ɗin ya miƙe yana faɗin, "Who is she?" Wani kallon gefen ido ya wurga mishi, dama ya san idan ya kawo wannan zance ɗan uwan nasa sai ya sauko. "Wallahi she is gorgeous," ya sake maimaita maganar ta ɗazu. Cikin zumuɗi ya sake tambayar sa wace ce kyakkyawar. Kuma a ina take? Son ta yake ne ko yaya? Murmushin nasa ya ƙara faɗaɗawa kafin ya sake cewa, "She is gorgeous." Ɗaura fuska sosai Arif ya yi don ya fahimci iskanci sabo Asif ɗin yake ji da shi. Sai wani tsaya yana gaya mishi she is gorgeous, to waye gorgeous ɗin? An tambaye shi yana ta ƙara maimaita magana ɗaya. Asif, ban son iskanci fa. Who is she na ce? Tun da sai maimaita magana ɗaya kake, she is gorgeous, she is gorgeous. To na ji, na gaji da jin hakan.
Ci gaba da murmushinsa yayi yana faɗin, "She is gorgeous." Arif ya zo har wuya, a fusace ya ɗaga hannu zai kai mishi duka, kaucewa yana faɗin, "Haba mana, kai fa mugu ne, na ce maka wallahi she is gorgeous. My cow da na siya jiya a Washington DC mana, wanda Saif ya ce kada a kawo mishi gida, kada na kuskura na zo da ita ƙasar nan, to ita ce kyakkyawar." Wani irin harzuƙa Arif ya yi, a guje ya raka shi don ba zai ƙyale shi ba, shi ma ya gudu ya wuce cikin gida, kai tsaye sai bedroom ɗin Lion. Yana zuwa ya faɗa sama bed yana dariya har da riƙe ciki. Idan ya tuna yadda Arif ya ɗaura fuska don ya ji sanuwa ce kyakkyawar, ba abin da yake zata ba, sai ya ƙara tuntsirewa da dariya. Saif yana zaune a gefen gadonsa, jikinsa na sanye da farar jallabiya. Fuska dai kamar kullum, tamkar hadari, yau dai rubutu yake a cikin wani takarda mai girman gaske, mai kama da diary, sai tashin ƙamshi yake yi. Ko kallon inda Asif ɗin yake bai yi ba. Shi ma Arif yana shigowa kan gadon ya faɗa yana faɗin, "Allah ka tashi mu je ka fara frog jump, ba zan ƙyale ka ba." Ni ba zan iya frog jump ba, amma tunda Lion ya iya zai karɓa min tunda ni pleasure ɗinsa ne, ba zai bari na sha wahala ba. Yana magana yana turo baki. Jin gashinsa da ƙarfi Arif ɗin yayi kamar yadda Lion yake yi mishi shi ma. A shagwaɓe ya sa ihu yana turo baki tare da kumbura kumatu. Ko sannu Lion bai ce musu ba. Ganin bai kula su ba ya sa Arif hakan bata yi mishi ba. Dan ya fi son ya ga yana takura Lion ɗin sosai, yana sanya shi yin magana. Sakin Asif ɗin yayi ya koma kusa da Lion ɗin don ya saka shi magana. Shi baya son ya ga ɗan uwan nasa yana zaune shiru, ya fi son ya ga yana sanya shi magana ko ba yawa. Lion, wai ya batun bed guda ukun nan ne? Ka sa a zo a zuba mana su a nan kuwa? Dare fa yana yi. Ko sannu bai ce mishi ba, dan wallahi ba za su zauna mishi a ɗaki ba. Yanzu ma ya yake karewa da su, bare kuma a ce sun dawo ɗakin. Ai hawan jini za su saka mishi. Ya san ko zai mutu sai sun yi ta saka shi magana. Shi ma Arif miƙewa ya dawo ɗayan gefen ɗan uwan nasa, suka saka shi a tsakiya kamar masu shirin bashi shawara mai muhimmanci. Har lokacin bai ɗago ya kalle su ba. Allah ne kaɗai ya san abin da yake tunani da kuma abin da yake cikin zuciyarsa. Allah kaɗai ya san me yake rubutawa. Ko sun duba ma ba za su gane kan zancen ba, tunda ba littafi ne ƙarami ba. Shi yasa ba su sha wahalar duba abin da yake rubuta ɗin ba. Gashi da shegen good handwriting kamar kwamfuta, ga bala'in iya rubutu da sauri. Kafin su karanta layi ɗaya ya sake rubuta wani layi ɗayan ya wuce wajen. A ɓangaren Rimsha kuwa, ƙofar ɗakin Imran ta nufa, da sallama ɗauke bakin ta tsaya a bakin ƙofar tana jiran izinin shiga. Daga ta cikin ɗakin Jeli ta amsa mata da, "To yar ana ce, ya Imran yana wanka, idan kina son yin magana da shi sai ki jira shi a waje ai." Ta kai ƙarshen maganar tana jan tsaki, har cikin zuciyarta maganar ta yi mata zafi, kuma hakan ma kaɗan ne daga maganganun da Jeli ɗin ke gaya mata. Yanzu ma da ta san baya cikin ɗakin da ba za ta je ba, dan tana jin zafin maganganun Jeli sosai. Rai a ɓace ta juya ta koma cikin ɗakinta. Tana son ta yi magana da Imran akan zuwa gyaran gashinta, dan kan nata na damunta. Ta ƙudiri niyyar ba za ta sake zuwa wajen Imran neman wani abun ba, dan tana zargin da gangan ɗazun Jeli ta ce mishi lalle su je gidan Abi, dan kawai ta ji ya ce zai kai Rimshar gyaran gashi. Shine ta bijiro mishi da maganar su je gidan Abi. Rimsha ta yanke wa kanta hukunci za ta rinƙa fita da kanta ta je tunda yanzu ta yi free. Za ta tambayi Akila sunan unguwar da ake gyaran gashin don ta rinƙa kai kanta da kanta. Tana shiga bedroom ɗinta zuciyarta cike da tunani. Toilet ta wuce don ta yi wanka. Bayan ta kammala ta shirya cikin ɗaya daga cikin ɗinkunan da Imran ya yi musu. Doguwar riga ce ɗinki ya zauna mata sosai a jikinta. Fesa turare ta yi tare da ɗaukar wayarta ta nufi garden. Tana zama cikinta ya fara kukan yunwa. Tunani take a irin rayuwar da za ta shiga yanzu. Ji take yi kamar ta roƙi Arif ya sa a mayar da ita kusa da dadinta ko kuma ta koma gidan Akil. Wani ɓangare na zuciyarta ne ya bata amsa da ita ma Umaisha kishi take da ita. Tamkar za ta yi kuka tuna hakan da ta yi. A ƙule ta ce, wai me yake faruwa da ita ne? Kowace mace sai ta ce tana kishi da ita, to ita ta ce tana son mazan su ne? Abin gwanin ban tausayi. Can wani ɓangare na zuciyarta ya tuna mata, to ko dai ta koma gidan Abi ne? Nan ma ɗaya ɓangaren na zuciyarta ne ya bata amsa da anya za ta iya yin nisa da Saif kuwa? Anya za ta iya jure wuni guda ba tare da ta gan shi ba kuwa? Anya hakan zai yiwu? Ba ma Saif ba, shi ma Arif anya za ta iya rabuwa da shi? Tuna hakan ya sa ta fara ruwan hawaye ga yunwa, ba wanda za ta iya gayawa tana ji. Yayi Imran ne kawai, shi kuma yanzu Jeli ta yi musu tsakani. Tana cikin wannan hali sai ga Jeli da Imran sun nufo garden. Sun ci kwalliya, Imran na sanye da ƙananan kaya, wandon jeans baƙa da t-shirt blue. Ita kuma Jeli riga da skirt ne a jikinta, skirt ɗin ruwan ƙasa da ratsin fari-fari. Kayan sun ɗan kama ta amma ba sosai ba. Sun yi kyau sosai, yau Imran ya sanya ta dole sai ta saka ɗan kwali. Hakan yasa bata ji daɗi ba sai turo baki take yi. Ganin su yasa ta yi saurin goge hawayen fuskarta tare da ƙaƙalo murmushi dole dan kada Imran ya gane komai. Ta san yana yi mata iya iyawarsa, baya bari ta shiga kunci. Yanzu ma duk abin da yake faruwa tsakaninta da Jeli bai da masaniya. Idan ya sani zai ɗauki mataki, ba zai bari hakan ta ci gaba da faruwa ba. Ga Jeli da iya makirci. Ba ta yi wa Rimsha a ba inda ta san Imran ɗin zai gani ko kuma ya ji. Sai ta faki idon su take tsula tsiyarta. Ɗazun ma da yake toilet ta yi wa Rimsha wannan maganar, ta san cewa ruwa na zuba, ƙarar ruwan ba zai bari ya ji maganar ba, shi yasa ta yi. Ganin ta a garden ɗin ya sa shi sakin ƙayataccen murmushi yana faɗin, "Rimsha, yaushe kuka dawo?"
Ya Imran, yanzu ba jimawa muka dawo. Kusa da ita ya zo ya zauna. Ai mun dawo daga gidan Abi, na tambayi Arif ina kike, sai ya ce min kun fita ke da Asif. Fatan dai kun dawo lafiya. Jinjina mishi kai tai tana faɗin, lafiya lau. Kina jin yunwa ko? Dan satar kallon Jelin ta yi kafin ta gyaɗa mishi kai alamar eh. I'm so sorry, gaskiya rayuwar gidan nan akwai wahala. Ke baki iya cin abincin su. Su kuma ba su son warin naki. Ni kin ga na iya cin abincin su dan a ƙasar su na yi karatu. Amma ba komai, ai kwanaki kaɗan ya rage mana a nan ɗin, zaki jure ko? Gyaɗa mishi kai ta yi alamar eh. Good, to tashi ki ɗauko mayafinki mu je gidan Akil a tare. Tunda dai ke kin ce baki son abincin restaurant. Ai aiki ya gamu da yawon zuwa gidan Akil ko gidan Abi ɗaukar abinci. Dan motsa lallausan bakinta ta yi kamar da take son murmushi. Nan take dimple ɗinta duka biyu suka lotsa. Wani irin kyau mai ɗaukar hankali ta ƙara, tana ƙoƙarin miƙewa ta nufi cikin gida don ɗauko mayafin nata, sai ga Asif da Arif sun jero tamkar wasu taurari. Lion ya gaji da surutun su, ya haɗa su da Allah su fita mishi a ɗaki. Sanin girman Allah ya sa suka haƙura suka ƙyale shi ya sha iska. Ba na haka ba yau ba za su rabu da shi ba. Har wani da daɗaɗɗen nauyin ajiyar zuciya ta sauke ganin su. Ta rasa me yasa take jin tsantsar farin ciki idan ta gansu. Ta rasa me yasa take jin duk wani damuwarta ya gudu da zarar ta yi tozali da kyawawan fuskokin su masu ɗauke da annuri da murmushi. A ɓangaren shi ma Arif, ganin ta a wajen ya sa ya sauke nauyin ajiyar zuciya da ta sanya Asif juyawa yana kallon shi. Gefen ta ya je ya zauna, shi kuma Asif ya zauna a wani kujera na daban. Ita kuma Jenny tana ta faman kumbar kumatu. Ita Adura ta ji haushin kula Rimsha da Imran yayi. Our queen, me yake damun ki? Waye ya taɓa mana ki? Cewar Arif. Da kallo ɗaya yayi mata abin ku da jami'i, tuni ya fahimci akwai abin da yake damunta. Dan zaro idanu Imran yayi na kallon ta, har lokacin kuma shi dai bai ga alamar wata damuwa a fuskanta ba. Shi ma Asif da kallo ɗaya yayi mata ya ga damuwa kwance a cikin idanunta. Da yake triplet akwai baiwa, akwai ƙwaƙwalwa, sun gaji ƙwaƙwalwa wajen Dr. William Jacob. Ya Arif, babu abin da yake damuna. Ta yi magana tana ƙara ƙaƙalo murmushi akan fuskar tata. Kallon Arif Asif ya yi, while shi ma Arif ɗin shi yake kallo. Daga bisani suka juya suka kalli Imran, wanda shi ma ya tsare su da ido. Yana kallon su, yana son sanin me yake damun kanwar tasa. Ya Imran, mu tafi ɗaki, barci nake ji. Muryar Jeli ce ta katse musu shirin da suka yi suna tunani. Kallonta gaba ɗayansu suka yi except Arif. Shi dawo da kallonsa akan Arif yayi. A nan ne kuma ya fahimci Jeli ce matsalar gimbiyar tasu. Domin ko wannan magana da Jeli ta yi ta sake jefa fuskar Rimsha cikin damuwa. Fahimtar hakan ya sa ya ɗan yi shiru yana tunani. Tabbas ba zai taɓa yarda da duk wani abin da zai sanya Rimsha cikin ɓacin rai ba. Zai yarda da komai a gida amma ban da haka. Rimsha, me zaki ci in siyo miki? Cewar Imran. Yayi magana ba tare da ya tanka maganar Jeli da ta faɗa na su tafi ɗaki ba, sai dai bai gama rufe baki ba Jeli ta kuma katse shi da su tashi su tafi ɗaki. Ta yi hakan ne kuma don kada Imran ya sawo wa Rimsha abinci ko ya ɗauke ta su fita. Jeli, ki bari na je na sayo wa Rimsha abinci ko na ɗauko mata a gidan Akil. Ki je ɗakin ki kwanta, ina zuwa. Babu kunya bare tsoron Allah ta sa mishi kuka wai cikin ta na ciwo. Shi dai Arif bin su kawai yake da ido yana karantar su, shi kuma Asif ganin tana kuka yasa ya tambayi Imran din menene matsalar. Shi Arif duk da baya jin Hausa, zama yau da gobe da su yasa idan suka yi magana yana fahimtar inda maganar ta dosa, sannan kuma yana karantar yanayin su, ta hakan yake gane akan me suke maganar. Kanta Imran yayi yana tambayar ta ko lafiya, kuka take tsakaninta da Allah, hawaye wani na bin wani. A hankali Rimsha ta faki idanunsu ta miƙe tana son barin wajen dan kada zuciya ta ɗebe ta kifa wa Jeli mari, dan kayan haushin Jeli ya ishe ta. Sanin halinta da zuciya yasa ba ta son haɗuwa da Jelin, dan ba ta son su yi faɗa a matsayin su na 'yan uwan juna. Sosai Arif ya ji babu daɗin hakan, dan ya san Rimsha bata da wanda ya fi Imran, shine farin cikinta a yanzu, amma wata ta zo tana kutse a tsakaninsu. Tana miƙewa ya riƙo hannunta, da sauri ta juyo duk da ta san shi ɗin ne. Girgiza mata kai a alamar a'a ta dawo ta zauna. Ba musu ta koma ta zauna, shi kuma Imran ya ɗauki Jeli akan zai kai ta ɗaki ya rarrashe ta. Suna barin wajen Rimsha ta fara hawaye tana mamakin Jeli, yarinya yar karama da ita, ko a ina ta koyi wannan banzan hali na kirsa da makirci oho. Dan riƙo ta a gefen ƙirjinsa yayi yana goge mata hawaye tare da bata baki. Da mamaki cike farinsa Asif ya miƙe ya dawo kusa da su don ya ji wai shin menene matsalar. Dan gabar da kanta a gefen ƙirjin nasu ta yi tana mai jin baƙin ciki a cikin zuciyarta. Zama a gefenta inda Imran ya tashi Asif yayi. Fuskarsa ɗauke da damuwa ya fara tambayar me yake faruwa. Ba ɓoye-ɓoye Arif ya sanar da shi duk abin da ya fahimta. Cikin sauri ta ɗago kanta daga gefen ƙirjin nasa tana kallon fuskarsa. Mamaki take yi, waye ya gaya mishi abin da yake damunta. Kashe mata ido ɗaya yana faɗin, kina mamaki ne? Ina ƙaunar ki ai, dole na iya gane me yake damun ki. Kuma duk da bana jin yaren ku, ina fahimtar akan me kuke tattaunawa. Yanzu dai je ki ɗauko mayafinki mu je wajen cin abincin. Asif zai ja mota. Lion ba zai hana ni fita ba. Dama abin da yasa yake hana fita da ni kaɗai ne. Kada na fita wani abin ya same ni ko kuma na fama ciwo na. Yanzu Asif yana nan, babu abin da zai faru insha Allah. Kuma daga yau kada ki sake tambayar Prof wani abu. Duk abin da kike so Asif yana nan idan ni bana nan. Kin ji ko? Gyaɗa mishi kai ta yi alamar eh ta ji. Yanzu nauyinki a kanmu yake. Dole mu kula da ke tamkar yadda za mu kula da kanmu. Asif, ɗauko makullin mota ka sanar da Lion za mu je restaurant. Ke kuma je ki ɗauko mayafi.
Kusa a tare suka miƙe ta da Asif ɗin, hannunta ya riƙo suka nufi cikin gida yana tambayar ta shekarunta. 14 years 3 months ta bashi amsa, sai murmushi yake, yar karama da ita, lallai akwai ƙura. A falon sama suka rabu, ita ta shiga ɗakin ta, shi kuma ya shiga ɗakin Lion. Jim kaɗan suka fito kusan tare, sake riƙo hannunta ya a cikin nasa yana faɗin, "Wannan abin da kuke rufe jikinku da shi ba ƙaramin kyau yake yi muku ba." Sai murmushi take ba tare da ta yi magana ba. A yadda suka bar Arif haka suka dawo suka same shi, yana ganin sai miƙe a kan su tafi. Fitowa balkonin ɗakin sa Lion ya yi don ya ga tafiyar su, yana ji da ƴan uwan nasa over. Har ga Allah bai so Arif ya fara fita yanzu ba saboda jikinsa da saura, amma shi kuma yana son ya ga ya fita. Kiran Imran a waya Arif yayi, ya tambaye shi a wani location restaurant ɗin da suke sayan abinci yake. Ba musu ya gaya musu. Bai kuma tambaye su me za su je yi a can ba, dan ya san ba makawa Rimsha za su je sayawa abinci. Kunna Google Map Asif ya yi a wayarsa tun kafin su bar gidan. Rimsha ta so zama a gidan baya na motar, amma Arif ya ce lallai ta dawo gidan gaba su zauna tare, shi kuma Asif ya tuƙa su. Bata yi musu da shi ba, ta dawo kusa da shi ta zauna. Duk abin da suke akan idanun Lion. Akan idanunsa suka bar gidan, sai tsokanar Rimsha Arif yake suna murmushi. Kai tsaye wajen wani katafaren restaurant suka shiga, suna parking suka fito kusan a tare. Nan take kallo ya dawo kansu. Daman mutanen Naija ba dai kallon Turawa ba. Sai kallon su jama'a suke, su kuwa kwata-kwata ba su son wannan kallo da jama'a suke musu. Dama kuma kun san kallo ba shi da daɗi. Idan mutum yana kallon ka gaba ɗaya sai ka tsargu, sai ka fara tunanin ko dai wani abu ne bai kamata a jikinka ba. Saman tsadaddun kujerun da ke wajen suka zauna, nan take masu ba da oda suka nufo wajen nasu. "Rimsha, ki ba su odan abin da ke buƙata," cewar Arif. Shi dai Asif ya yi ƙasa da kai yana latsa wayarsa, da alama chatting yake da heartbeat ɗinsa. Daidai lokacin aka fara kiraye-kirayen sallar magriba. Umarni Arif ya yi musu akan su yi mata take away ne kawai su wuce da shi gida. Magriba ya yi. Sai dai abin dariya kuma abin haushin shine babu mai ko biyar a jikinsu. Kuma ba ta yadda za su yi su yi wa masu restaurant ɗin transfer. Ko da aka kawo musu take away ɗin da bill ɗinsu, kallon Asif Arif ya yi, shi ma a lokacin ya ɗago kansa don ya kalli ɗan uwan nasa. Da wani kuɗin za su biya to, suka tambayi kansu da kansu a cikin zukatansu. Ita ma Rimsha sai kallon su take tana kankame da ledar take away ɗinta abinta. Su ko masu karɓar kuɗi suna tsaye suna jira, don kuwa ba za su yafe ba. Ice cream da suka sanya a Rimsha ma kawai almost 10K, bari a zo kan sauran abubuwa ga abinci. Dariya ne ya subuce wa Rimsha lokacin da ta gane meye matsalar. Zuba mata idanu Arif yayi yana kallon yadda take dariya. Ba ƙaramin burge shi ta yi ba. Shi ma dai Asif dariya abin ya bashi. Wasu a dole sun zo sayan abinci, sun manta ba a Washington suke ba. Babbar magana, yanzu ya za su yi? Su mayar da abincin ne ko yaya? Gashi ita kuma Rimsha ta kankame ledar abinta. Jira kawai take su biya su tafi. Har ta kosa ta fara shan ice cream ɗin da ke cikin shi. Gashi har da pizza ta ce a sanya mata. Suna a wannan hali sai ga Mark ya shigo cikin wajen. Fusataccen fuskar tasa kamar ta shanu. Yana sanye da wandon jeans black color da t-shirt maroon. Faffaɗan ƙirjinsa a buɗe irin na ogan nasa kamar wani zaki. Ya sanya baƙar glass a idanunsa. Kai tsaye inda suke ya nufo, cikin girmamawa ya gaida su tare da miƙa wa masu karɓar kuɗin rafar kuɗi 'yan dubu-dubu wadda aƙalla za su kai 100,000. Ko ba su tambaya ba sun san Lion ya aiko shi, dan idan ba Lion ba, ba wanda ya isa ya sanya Mark fita daga gida ya bar bakin aikinsa. Dama tun da suka fita Lion ya kira Mark ya bashi kuɗi akan ya bi bayan su da shi, dan ya san ba su da ko biyar a jikinsu, kuma ya san ba ta yadda za su yi su yi transfer. Sun mance da hakan, amma shi tsabar ƙauna da kuma kula da yake ba su bai manta ba, yana ankare. Shi yasa ya yi musu hakan dan kada wata matsala ta biyo baya. Arif kawai yake jiyewa ciwon nan nasa tunda suka fita yake jin wani iri a ransa, yadda Arif ɗin ke jijjiga jikin nan nasa, ciwon nasa ta jijjiga. To shi ma haka Lion ɗin yake jin wannan jijjiga a jikinsa, kamar ciwon a jikin nasa yake ba Arif ba. Ya ƙyale su su fita ne don su yi farin ciki tunda sun nuna hakan suke so, bai taɓa hana su abin da suke so ba. Sai idan ya tabbatar in suka yi abin za su iya cutuwa. Tunda Mark ya miƙo kuɗin, Asif ya riƙo hannunsa suka nufi waje. Shi ma Arif miƙewa ya yi ba tare da ya kalli inda Mark ɗin yake ba, ya bi bayan su. Motarsa suka shiga da gudu Asif ya ja motar don lokacin sallah ya yi. Da mugun gudu shi ma Mark ya fito ya rufa musu baya da motar da ya zo da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa gida saboda irin uban gudun da suke shararawa. A falon sama ta ci karo da Jeli, ko sannu bata ce mata ba, da alama ta rako Imran ne. Ta kula da shi har ya fita don kada ya kula Rimsha. Bedroom ɗinta ta nufa, binta da kallon banza Jelin ta yi, bata ce da ita komai ba. Tana shiga bedroom ɗin nata toilet ta nufa don yin alwala, ta da ɗora ledar take away ɗinta a saman bedside drawer. Gidan Akil, wasa-wasa har 12n dare babu Akil ba labarinsa. Umaisha ta yi kuka har ta gode wa Allah, sai uban haɗa zufa take yi, duk da sanyin AC da ke gudu cikin ɗakin ta jigata, ta kuma kasa yin bacci. A ɓangaren shi ma Akil ɗin ya sha wahala. Dan bai saba kwana shi kaɗai ba tare da matansa ba. Tun ranar da ya yi aure har zuwa yau ya kasa rantsawa. Sai juyi yake a saman gadonsa da ke bedroom ɗinsa a gidan Abba. Ya jigata kuma ya ga message ɗin Akila. Ya basar ne kawai, irin shi zai daure ya yi ko da sati ɗaya nan ne haka. Amma a kwana ɗaya ya kasa jurewa.
Da ya gaji da kwanciya zai miƙe zaune yana haɗa zufa. Gaba ɗaya ya rasa inda zai sanya ransa ya ji daɗi. Daga ƙarshe dai miƙewa ya yi tare da zura jallabiya, ya ɗauki makullin motarsa ya fito falo. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like, mun gode.